Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa, ina fatan Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya mana jagora, ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake so ya kuma yarda da shi. Lallai wannan shine darasi na ƙarshe da za mu yi akan halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu guda huɗu. In ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun ɗauko bayanai masu daɗi akan khalifa na huɗu ɗin, wadda shine Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam radiyallahu an, dan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ali dan Abu Talib dan Abdul Muttalib. Kuma mun ambaci wasu daga cikin falalolin Ali bin Abi Talib wadda ya yi tarayya da wasu daga cikin sahabbai ko da wasu daga cikin 'yan uwansa, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma sahabbai. To a wannan darasi za mu ambaci wasu daga cikin falalolinsa ne da Allah ya keɓance shi da su. Daga cikin falalolin Ali bin Abi Talib wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da su, lallai akwai abin da ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gobe zan ba da tuta in naɗa jagora. Wane ne wannan jagora da zai tafi? Yaftahu Allahu ala yadayhi, wannan yaƙin da ake yi Allah zai kawo buɗi ta hannunsa. Mutum jarumi, ga sifarsa, Allah da manzonsa suna son sa, shi ma kuma yana son Allah da manzonsa. Sahabbai da suka ji wannan sifa, ba a gaya musu wane ne wannan bawan Allah ba, sai kowa ya kwana yana fatan ayyuhum yu'taha, gawa za a ba da wannan tutar, a kira shi a ce to ka jagoranci mutane zuwa ga yaƙin na riƙe tuta kai gaba. Da safiya ta yi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Ali bin Abi Talib? Aka ce yashtaki ainihi, idonsa yana ciwo. Sai ya ce aje a kira shi. Da aka kira shi ya yi tofi a idon sai ya warke kamar bai taɓa yin cuta ba. Sa'an nan kuma ya jagoranci yaƙin, Allah ya kawo buɗi. Sahabbai lallai gaba ɗayansu sun yi fatan, kowa ya yi fatan ya zama shi ne wannan mutumin da aka ba da sifarsa jiya. To amma daga ƙarshe sai Allah ya sa wannan sifar ta Aliyu ne ibn Abi Talib, cewa yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa su ma suna son sa. Kamar yadda sauran su ma tabbas suna son Allah da manzon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son su. Yanzu kaman Abubakar da Umar, lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce masa man khairun nasi, man ahabbun nasi ilayka ya Rasulullah? Qala Aisha. Qila min ar-rijali? Qala abuha. Qila thumma man? Qala thumma Umar. Fa'adda rijalan fasakattu makhafata an yaj'alani fi akhirihim. Marwayacin hadisin ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ni a matsayin jagoran yaki, ya bani tuta ya ce tafi, kai ne jagoran waɗannan mutanen. Sai na yi zaton ko ni ne na fi soyuwa a wajensa, sai na ce wane ne ka fi so ne ya Rasulullah? Sai ya ce na fi son Aisha, matata Aisha ita ce na fi so. Ce sa'an nan sai wa? Ya ce sa'an nan sai mahaifinta Abubakar. Ce sa'an nan sai wa? Ya ce sa'an nan sai Umar. Ya ce sai Annabi ya ta ƙirga mutane, sai wane, sai wane, sai wane. Ya ce sai na yi shiru tsoron kai ya sanya ni a ƙarshen su. Kaga da wannan hadisin mun fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Aisha, yana son Abubakar, yana son Umar, yana son rijal din da aka ambata, la'alla Usman da Ali da sauran su ne aka ambata, marwayacin bai ambato su ba. Yace fa'adda rijalan fasakattu makhafata an yaj'alani fi akhirihim. A hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son Hassan, yana son Hussein. Duk ko waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su, to Allah subhanahu wataala da kansa yana son su. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so illa tayyib, cikin ayyuka mai kyau yake so, cikin mutane mai kyau yake so, baya ɗaukan a shararin mutum, mutumin banza ya sa soyayyansa. Don haka irin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su, to lallai manzon Allah Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su, to lalle ubangijinsa Allah subhanahu wataala yana son su. Amma dai a wannan hadisin an keɓance Ali bin Abi Talib da cewa zan ba da tuta ga wani mutumin da Allah yake son sa, manzonsa sallallahu alaihi wasallam yake son sa, shi ma kuma yake son Allah, yake son manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan kuma falala ne daga cikin falalan Ali ibn Abi Talib. Yana daga cikin falalolinsa hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallam wadda ya nuna cewa la yuhibbuhu illa mu'min wala yubghiduhu illa munafiq, hadisin Imamu Muslim, cewa Ali bin Abi Talib babu wadda ke son sa face mumini, babu wadda ke kinsa kuma face munafiki. Irin wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan al-ansar: al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min wala yubghiduhum illa munafiq. Masu taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai kin su sai mai kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙwaryar zuciyarsa, munafiki kenan. Saboda wadda ke kin su yana kin su ne saboda abin da suke yi na taimakon addini da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wadda ke son su kuma sai mai son Allah da manzonsa. Don haka irin abin da ya faɗa a ansar shine kuma ya ware Ali bin Abi Talib ya faɗa a kansa. Kuma dai maluma suna cewa lafazin ansar ɗin nan, banda kasancewansa suna ne da lakabi na wa'yansu mutane da aka same su a wannan gari, garin Madina, to haka kuma suna ne da zai iya hawa kan duk wanda ya taimaka wa addinin Allah, ko da ko yana cikin mutanen Makka, yana cikin mutanen da suka yi hijira daga Makka suka zo Madina. In ya zama yana da nusra na zahiri da yawa wa addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama kenan yana da irin rabon da al'ansar suka samu na falala, haka kuma yana da falala na hijirarsa, sai ya zama an haɗa masa abubuwa guda biyu kenan. Maluma suna cewa dangane da wato ansar da muhajirun, mutumin da ya siffanta wato da taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da baya cikin mutanen Madina, zai zama yana da rabo na irin falala da Allah ya tanada ga wadda suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ko da mutumin Makka ne zai samu rabo irin na wadda ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da jininsa ko da jikinsa ko da dukiyansa, zai samu wannan falalan. In mutumin Makka ne sai ya zama yana da ladan hijira, ta gefe guda kuma yana da ladan taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A taƙaice irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan Ali bin Abi Talib na cewa la yuhibbuhu illa mu'min wa la yubghiduhu illa munafiq, sa'annan ya faɗi irinsa kansu al-ansar cewa su ma la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Wannan shi ma yana cikin falala na Ali bin Abi Talib da Allah ko in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata masa kuma ya keɓance shi da shi. Falalolin suna da yawa. Idan ba a manta ba an ji wasu a karatuttukanmu na baya, kamar hadisin nan da ke nuna cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Hira a Makka, tare da shi akwai Abubakar da Umar da Usman da Ali da Sa'ad da Talha da a taƙaice da yawa daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Sai dutsen ya girgiza sai ya ce ihda, hadisin Muslim. To kaga wannan kuma yana daga cikin falalan Ali bin Abi Talib tare da yan uwansa daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Ga kuma dai hadisin al'asharatul mubashsharuna bil janna da muka ambata a wancan darasin namu. Ali bin Abi Talib yana da falala, yana da daraja, yana da matsayi a cikin musulunci, kuma gwarzo ne jan namiji. Ali bin Abi Talib ya yi khalifancinsa ne daga shekara ta 35 har zuwa farkon shekara ta 40, wato shekara 4 da 'yan kai, bai cika shekara 5 ba. Wannan kuma shi ya tabbatar da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khilafatun nubuwa ba'di 30 sana thumma yasiru mulkan. Mun ambata cewa Abubakar yayi shekara 2 da wata kaman 3, Umar yayi shekara 10, shekara 12 da kaman wata 3, Usman yayi shekara 12 da 'yan watanni, wato daga shekara 13 na hijira har zuwa shekara ta 20 da har zuwa ta shekara ta 23, yayin da Usman kuma ya fara daga shekara ta 23 din ya kai shekara ta 35. Shi kuma Ali bin Abi Talib ya fara khalifancinsa a shekara ta 35 har zuwa farkon shekara ta 40, saboda an kashe Usman ne a wato watannin hajji, ƙarshen shekara kenan, a watannin hajji ana aka masa wannan aika aikan bayan an kewaye shi na kaman kwana 40 a gidansa, sa'an nan aka kashe shi. To a nan kuma Ali bin Abi Talib lokacin ya shiga wajen gawan ɗan uwansa Usman ibn Affan, Yana alhini, yana jin ciwon abin da ya faru na kisan gilla da aka yi wa Usman da kuma shahadar Usman, duk da cewa shi Usman ta gefe guda bai yi asarar rayuwarsa ba saboda shahada yayi. Yana cikin wannan yanayin sai aka fito ake ce masa duk mutane fa hankalinsu ya tafi a kanka, kowa yana ga cewa kai ka fi cancantan ka zama jagoran mutane. Ya ce a'a, ni kan ku bar ni a matsayin waziri, a matsayin mai taimakawa shugaba ya fi min alheri, ya fi muku alheri akan na zama shugaba. Suka yi, suka yi, suka matsa, daga ƙarshe ya ce to in dai kuka matsa to wannan abin sai dai a yi shi a fili, ba za a yi shi a ɓoye ba, ba za a zo a cikin gida a min mubaya'a a fita waje a ce a min mubaya'a ba, a fito fili a min mubaya'a. Aka yi mubaya'a wa Ali bin Abi Talib, daga nan ya zama khalifa shekara ta 35, farkon shekara ta 36 ya fara khalifancinsa, sa'an nan kuma har zuwa shekara ta 40.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Wadda a ciki abu na farko da ya faru shine batun waɗanda suka kashe Usman ɗin nan. Batun waɗanda suka kashe Usman, wasu suna ga tun farkon lamari a kamo su a zartar da hukuncin Allah a kansu, sun yi aika-aika, sun yi mummunan laifi. Wadda suke da irin wannan ra'ayi ɗin akwai kaman Talha bin Ubaidillah, akwai Zubair ibn al-Awwam, su suna da wannan ra'ayin. Kuma Aisha radiyallahu anha ita ma tana can wajen hajji, da ƙarshe shine abin da take gani. Ali bin Abi Talib lokacin da aka masa mubaya'a, an masa mubaya'a ne a Madina. To sai ya zama waɗanda suka turo aka kashe Usman a nan Madina, su Talha da suka tashi sai suka tafi yankinsu kai tsaye, suka tafi yankin Iraki a wancan lokacin domin ɗaukan fansa. Suna ga mataki na farko da za a yi shine waɗannan mutanen a kama su a musu hukunci. To ta ɓangare guda kuma akwai Ali bin Abi Talib da wasunsa, su kuma suna ga ana cikin fitina, ana cikin matsaloli, a bari sai abubuwa sun lafa sai a kama waɗannan mutane in ana da iko a musu hukunci. Kuma dai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bar wasu abubuwa a wasu lokutan sabida maslaha. To su suna ga irin wannan abin shi ya fi dacewa. Da waɗannan bayan Allah suka tafi wancan yankin, Ali bin Abi Talib shi ma daga nan sai ya bar wannan yankin ya tafi wancan yanki na Iraki, wadda daga nan kuma headquarter musulunci ta bar Madina ta koma yankin Iraq, ta koma yankin Iraq. To anan dai su da suka je sun fara fuskantar waɗanda suka yi wannan aika-aikan a wancan yankin, sun fara yaƙansu. Da Ali bin Abi Talib da tawagar da ya tafi da su suka je sai suka tattauna tsakaninsa da su ɓangaren su Aisha da take kan raƙumi, shine ake kiransa Mawqi'atul Jamal. Aka fara tattaunawa cewa a yi hanci wa wannan abin, kar a yi faɗa, a bari sai daga baya za a kama waɗannan mutanen. A taƙaice sun yi wannan a tsakaninsu a cikin dare. To sai su kuma saba'iyya waɗanda su ne suka shirya suka yi kutun-kutun Abdullahi bin Saba, kamar yadda muka ambata a karatunmu na baya, shi ya jagoranci kashe Usman. Sai suka shiga cikin rundunonin saboda sun sani cewa in har aka kai gobe aka tafi akan abin da aka shirya, to daga ƙarshe su ɗin su za a kama kuma a musu hukuncin da ya dace da su. Don haka sai suka shiga cikin rundunan Ali suka fara yaƙansu, suka shiga cikin rundunan da suke tare da su Talha wadda Aisha take ta ɓangaren su, suka fara yaƙansu duk cikin dare. Suka taɓa nan, suka taɓa nan, sai waɗancan suke jin a'a, ai waɗancan ne suka warware musu abin da suka yi sulhu, waɗannan su ma suka ji haka ɗin, wadda hakan kuma ya jawo aka yi faɗa a tsakani, wadda Allah ya hukunta hakan dama zai kasance a cikin wannan daren zuwa washe gari, wadda ana aka kashe Talha, aka kashe Zubair. Daga baya da Ali bin Abi Talib ya ga waɗannan bayan Allah cikin matattu, hankalinsa ya tashi, ya ji ba daɗi saboda abin da ya faru. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Aliyu cewa idan Allah ya kawo wannan yanayin har aka samu rashin fahimta, to Ali bin Abi Talib ya ɗauki Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da ita gidanta, ya mayar da ita gunda take da aminci, ya mayar da ita Madina. Takaice dai dama an ba da labarin hakan zai kasance, kuma dole ya kasance, ba a isa a kauce masa ba.
Kuma dai kamar yadda muka ji kisan, mun ga ta yadda abin ya fito. Wannan shine ake kiransa Mawqi'atul Jamal, wanda ya kasance a shekara ta 36. A shekara ta 37 kuma yaƙin da ake kiransa Siffin, wadda shi ma fitina ne ya kasance dai tsakanin musulmai. Muawiya radiyallahu anhu shine gwamnan Uthman a yankin Sham a wannan lokaci, a khalifancin Uthman. Da aka kashe Uthman, Ali bin Abi Talib aka masa mubaya'a. To kuma Ali bin Abi Talib shi a ra'ayinsa, kamar yadda muka ambata, yana ga a jinkirta kar a kamo waɗannan da suka kashe wannan bawan Allah Usman sai al'amura sun lafa, sai a kamo su a musu hukunci. Shi ko Muawiya yana ga ba haka za a yi ba. Ali bin Abi Talib ya yi ƙoƙarin sauke wannan gwamnan Muawiya, tunda shine shugaba na gaba ɗaya yanzu da aka masa mubaya'a. Sai Muawiya yake cewa shi dai tun daga ɗan uwansa an kashe shi Usman, ba zai sauka daga wannan kujeran ba sai in an zartar musu da hukunci ko kuma an kamo su an bashi su. Muawiya ba yana ja da Aliyu bin Abi Talib cewa shi ya fi cancanta da jagoranci ba ne. Ya yarda cewa Ali bin Abi Talib shi ya cancanci ya jagoranci mutane. To amma ba za a sauke shi da gwamna ba sai an dawo da jinin dan uwansa da aka kashe. Wa man qutila lahu mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl. In aka kashe maka dan uwa, kana da haƙƙin ka bi jininsa. Irin wannan abin Muawiya yayi, ya nuna cewa kafin ya sauka sai in an zartar da hukuncin sai ya sauka, ko kuma a kamo su a ba su shi, musamman kuma suna wancan yankin da Aliyu ya bar Madina ya koma wancan yankin. To dai wannan shi ya hukunta Ali bin Abi Talib ya fito da tawaga ya nufi wajen da Muawiyan yake, har jikin Sham kenan. Allah ya hukunta abin da ake kiransa Siffin, wadda shi kuma ra'ayin Ali bin Abi Talib shi ya fi kusa da, tunda ana yanayi na fitina, a bari sai lamura sun dan lafa sai a zartar da abin din. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waiha Ammar taqtuluhu fi'atul baghiya. Aka samu kuma wadda suka kashe Ammar suna ta ɓangaren wato rundunar Muawiya lokacin da aka zo Siffin. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa inna ibni hadha sayyidun sayuslihu Allahu bihi baina fi'ataini min almuslimin. Yana ce Hassan ɗana wannan jagora ne, shugaba ne, yana da siffofi na jagora. Allah zai sulhunta tsakanin ɓangarori guda biyu na musulmai. Wancan hadisin kuma ya zo da wani lafazi da yake nuna cewa Ammar wadda za su kashe shi aula at-ta'ifataini, cewa dai Muawiya, ɓangaren Muawiya su suka fi zama suna ƙasa, ɓangaren Ali kuma su suka fi cancantan wato gaskiya ɗin a wannan matsalar. A taƙaice, a wannan fitinar da ta faru ta shekara 20 37 Siffin, da kuma da ta faru kafin ta shekara 36 Ma'arakatul Jamal, duk suna cikin fitinonin da Allah ya kare hannayenmu ciki, kuma wajibi ne mu kare shigar da harasanmu. Malamai sun yi ijma'i cewa haramun ne ka soki wani daga ciki, duk da cewa kuma wajibi ne ka kudurta cewa ɓangaren Aliyu ya fi kusa da gaskiya, shi ma wancan yana tare da gaskiya, amma wannan ya fi dacewa da gaskiyan a matsala. Amma dukansu ijtihadi ne suka yi, wannan yana da lada biyu, wannan yayi ijtihadi ya dace yana da lada biyu, wannan ijtihadi yayi kuskure yana da abin guda ɗaya. To bayan wannan sai lamura suka ɗallafa, ya zama fitina ta ɗanyi karanci har zuwa shekara 2, shekara ta kusan 40. A nan ne a watan Ramadan aka samu wasu mutum uku suka zo Makka suka yi umra. Daga nan kuma suka shirya cewa za su kashe Ali bin Abi Talib, su kashe Muawiya, su kashe Amr bin al-As. Idan suka kashe wannan mutane uku, sai ya zama sun hutar da mutane daga waɗannan mutanen. Amma suka shirya wannan abin, akwai Abdurrahman bin Muljam, akwai wasunsa, wannan ya ce zai tafi wa Muawiya can Sham, wannan ya ce zai tafi wa Aliyu Iraqi, wannan kuma ya ce zai tafi Masar wajen Amr bin al-As. Suka shirya cewa in Ramadan ta yi da kwana 17 su zartar da wannan abin. Kowanne daga cikinsu ya je masallaci sallan asuba don ya kashe nasa. Allah ya hukunta Muawiya aka masa rauni, daga baya warke. Ali bin Abi Talib a nan aka kashe shi, yayi shahada. Shi kuma ɗaya bawan Allah Amr bin al-As a ranan ya samu matsala na rashin lafiya, cikinsa ya ɓaci, bai fito ba sallah, sai wani sallah din sai aka kashe wannan mutumin, sunansa Kharija. Har mutumin yake cewa aradtu amran fa aradallahu Kharija. A taƙaice Khawarijawa dai su ne suka fita waɗannan mutanen har suka kashe khalifan musulmai Ali bin Abi Talib, ya zama daga ƙarshe yayi shahada.
Tabbas akwai darussa da yawa a cikin tarihin Ali bin Abi Talib, amma saboda ƙwarewar lokaci anan za mu tsaya. Kuma dai daga ƙarshe mun fahimci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, da kuma hadisin sa da ke cewa khilafatun nubuwa ba'di 30 sana thumma yutillahu mulkahu ma sha. Dan abin da ya rage na shekara wato 30 din shine wata 6 wadda Hassan ya ƙarisa, sa'an nan yayi sulhu kuma da Muawiya. Daga shekara ta 11 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu zuwa shekara ta 40, in ka ƙirga zaka yi shekara 30 ne wanda khalifofin nan suka yi khalifanci a cikin sa. Anan za mu tsaya. Allah sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya haɗa mu da ku cikin wasu darussan na daban. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar mu ta wannan darasi ita ce, wane ne sunan mutumin da ya kashe Ali bin Abi Talib? Tambayar mu ta wannan darasi ita ce, wane ne sunan mutumin da ya kashe Ali bin Abi Talib?